أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin suratu Shu'ara, inda za mu tashi kan aya ta 213. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Fala tad'u ma Allahi ilahan akhar. To, kada ka bauta wa wani abin bauta tare da Allah Maɗaukakin Sarki. Fatakuna minal mu'azzabin, idan kai haka sai ka zama cikin waɗanda za a yi wa azaba. Wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka al-aqrabin mafi kusa da kai. Waqfid janahaka, ka sassauta kai ƙasa-ƙasa da fuka-fukanka, limanittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda ko ga wanda ya bi ka daga cikin mu'minai, ko ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Fa in asauka, idan sun saba maka, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, kace musu ni na barranta daga abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal 'ala al-'azizir rahim, ka dogara 'ala al-'aziz, ga Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi, ar-rahim, mai yawan jin kai. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganinka yayin da kake tashi. Wa taqallubaka fi sajidin, kuma yake ganin jujjuyawarka cikin masu yin sujjada. Innahu huwas samiul alim, haƙiƙa shine mai ji, cikakken ji, al-alim kuma shine masani. Allah Maɗaukakin Sarki bayan yayi maganar waɗannan kafirai da irin taurin kansu na bijirewa gaskiya, da duk yadda aka kai da bayanin gaskiya ba za su karɓa ba. Allah ya gaya mana irin yadda koda an saukar da Alƙur'ani ga wani mutum wanda ba Balarabe ba, kuma ya zo ya karanta musu Alƙur'ani da Larabci, kuma suka ji Alƙur'anin da balaga da ƙwarewa da duk wani abin da ake buƙata, suka ji Alƙur'anin mai gaskiya ne, amma ba za su yi imani ba. Sannan Allah ya yi mana maganar cewa kada mutum ya ruɗu da wani jin daɗi da zai ga suna ciki, idan ma da za a jiyar da su daɗi shekaru masu yawa, sannan daga baya azaba ta riske su, to abin da suka kasance suna jin daɗi da shi ko jin daɗin da aka jiyar da su ba zai wadatar da su ba. To daga nan sai siyakin ayoyi ya juyo yake mana magana akan tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki da bautawa Allah shi kaɗai, wanda shine tushen kiran dukkan annabawa, kamar yadda muka ji a cikin wannan sura. Allah ya ce fala tad'u ma Allahi ilahan akhar.
Fala tad'u, to dan haka kada ka bautawa ma'allahi tare da Allah ilahan akhar, wani abin bauta daban. Mana kada ka hada Allah da wani wajen bauta. Anan maganar ana fuskantar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi mu al'ummarsa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi shirka ba, manzon Allah ba zai hada Allah da wani wajen bauta ba. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abin da yake na shirka da zunubai, manya-manyan zunubai dai Allah ya kare annabawa da gare su. Don haka irin wannan uslubi, irin wannan salo al'ummarsa ake nufi, amma sai a fuskantar da maganar gare shi. Don me? Dan ya zama zai fi shiga. Idan har an gaya wa annabi kada ya yi, to kai min babu aula ba sai an gaya maka ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yake cewa walaqad uhiya ilaika, Allah ya ce haƙiƙa an maka wahayi ya rasulullah, wa ilal ladina min qablika, an yi wahayi ga waɗanda suke gabaninka, la in ashrakta, tabbas haƙiƙa idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka za su rushe, wala takunanna minal khasirin, zaka zama cikin masu hasara tababbu. Balillahi fa'bud, kadai Allah kadai ka bautawa Allah shi kadai, wa kun minash shakirin, ka zama cikin masu godiya. Kun ga an fuskantar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ake nufi mu al'ummar sa muji ga abin da ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zai yi shirka da ayyukansa sun rushe, manzon Allah ba zai yi shirka ba, to ina gani ko kai? To nan ma sai Allah ce fala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada ka bautawa wani abin bauta tare da Allah. Ya zama ka hada Allah kana bautawa Allah kana bautawa wani abu, ka raba biyayyarka abin da ya kamata a yi wa Allah shi kadai, kana yi wa wani Allah madaukakin sarki. Daga cikin abin da yake shirka irin wanda Alkur'ani ya hana mu, irin wanda waɗannan ayoyi suka hana mu, akwai mutum ya zama na ya ɗauki aiki na Allah wanda Allah ne kaɗai yake, ya bai wani abin halitta ko wani abu daban. Misali, mutumin da zai dinga neman lafiya, yana roƙon lafiya a gurin wani wani ba Allah ba. Akwai irin waɗannan mutane da suke zuwa kabarrukan wasu bayan Allah da suke ganin waliyai ne, suna roƙon su lafiya, cewa ya wali wani ka bani lafiya. Wannan baya halatta, shirka ne, domin Allah ne kaɗai yake wannan. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka da wata cuta, ba mai yaye wannan cutar sai Allah. So abin da shari'a ta ce ka nemi magani, magani sababi ne, amma hakikanin roƙo in za ka yi roƙo, roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Akwai masu zuwa masu roƙon arziki ko roƙon abin da ya shafi haihuwa ko wani abu na duniya ko neman tsari a gurin wani wanda ba Allah ba. Duk wannan ana samun masu yi, to duk yana cikin abin da shari'a ta hana mu. Allah kaɗai ake roƙa waɗannan abin, domin Allah ne kaɗai zai iya. Kana iya roƙon ɗan adam abin da zai iya yi maka a yayin da yake jin ka kuma yake kusa da kai, to ba laifi ka roƙe shi. Kan ma'ana abin ka yi faɗi kana so a miƙo maka, ce dan Allah wane miƙo min kaza, kaga wannan zai iya yi maka. Wane dan Allah banda kuɗi taimaka mun ba ni kaza, wannan zai iya maka, duk baya cikin shirka. Shi da sharaɗin dai ya zama yana nan, dan in ka kira wanda baya nan to kamar ka ba shi sifa ce ta Allah, domin Allah ne yake jin mutum a duk inda yake a kowane guri. Amma dan adam akwai jin shi yana da iyaka. Idan ya zama yanzu kana nan kana kiran wani wanda yake wata ƙasa, to ya zama wannan kuma akwai nau'i na shirka a ciki da nau'i na rashin hankali wanda ba daidai ba ne. Da haka abin da mutum zai iya yi wanda aiki ne da ɗan adam Allah ya bashi iko zai iya yi, kuma yana gurin ka neme shi ka ce yi min kaza, wannan babu laifi akai. Amma aikin da Allah ne kaɗai yake yi, to wannan ba a roƙon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Mushrikan Makka waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi musu wa'azi, su daga cikin tunanin sun yadda akwai Allah, sun yadda yin ruwa Allah ne yake yi, sun yadda tseratarwa yayin da mutum ya shiga musiba Allah ne yake yi. Shi yasa in suka shiga wahala ma sai su kira Allah kadai, ba sa kiran wani Allah, saboda me? Sun yi imani akwai Allah kuma yake yin waɗannan ayyuka. To amma me yasa ba sa bauta mai shi kadai? Me yasa shi kadai ba za su yi mai bauta ba sai sun bauta wasu abubuwa? To a nan ne suke cewa ai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu face dai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. To wal Allah madaukakin sarki baya son irin wannan tsanin, tsanin da ba za ka bauta Allah kaɗai ba sai dai ka bauta wani Allah da sunan ya kai ka zuwa ga Allah. Wannan tsanin Allah baya son shi. Tsanin da Allah ya yarda da shi shine tsanin annabawa da Allah ya aiko su su karantar da mu abin da Allah yake so.
Wannan wasiɗa ɗin akwai ta, ma'ana tsakaninmu da Allah akwai annabawa da manzanni da za su koya mana yadda za mu bauta wa Allah, amma ba wai mu bauta musu musu kuma su kai mu zuwa ga Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki baya so. Allah ya ce fatakuna minal mu'azzabin, idan kai haka sai ka zama minal mu'azzabina, cikin waɗanda za a yi wa azaba, ma'ana waɗanda azaba za ta shafa domin mai domin sun haɗa Allah da maɗaukakin sarki da wani. Sai wannan aya take gwada daga cikin sababban da suke jawo azaba a lahira akwai haɗa Allah da wani wajen bauta. Bal ma duk wanda ya mutu yana yin wannan, yana yin shirka, to idan ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. Domin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, Allah ya haramta mai aljanna. Wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Sai Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabin. Wa anzir, kai gargaɗi, ka gargaɗi ashirataka, danginka, al-aqrabin, mafi kusa, mafi kusanci gare ka. Anan alqur'ani yana umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallama da yi wa danginsa makusanta wa'azi. Wannan baya kore wa'azi na gaba ɗaya da aka ce manzon Allah yayi. Allah ya saukar da alqur'ani dan manzon Allah yi wa mutane wa'azi da gargaɗi. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nazira. Kun ga lil'alamin, dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan mutane gaba ɗaya. Wama arsalnaka illa kafatan lin-nasi, ba ma aiko ka face gaba ɗaya zuwa ga mutane. Da haka wannan a nan kuma sai aka ce kai wa danginka, to wannan baya kora wancan, wancan yana nan kuma wannan yana nan. An ce annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa danginsa makusanta, al-aqrabina, waɗanda suka fi kusa da shi, yayi musu gargaɗi dan kada wani yayi zaton cewa kusancin su da manzon Allah zai kuɓutar da su in ba su bi Allah ba. A'a, su ma ayi musu gargaɗi, kuma kada wani ya ɗauka cewa wannan wa'azi da manzon Allah yake na cewa wanda ya bi Allah yana da aljanna, wanda ya saba wa Allah dan wuta ne, kada wani yayi zaton cewa wannan wa'azi ya tsaya kan sauran mutane banda dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, wannan wa'azi ya hada da dangin manzon Allah da kuma dukkan mutane gaba ɗaya. Alaka tsakanin Allah da bayi ta yadda bawa zai samu rahma a gurin Allah shine bi Allah madaukakin sarki. Wannan umarni na Allah madaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamanta shi, ya cika shi kamar yadda hadisai da dama suka nuna. Misali, akwai hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce yayin da wannan aya ta sauka, atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama safa, sai manzo Allah ya zo dutsen Safa. Dutsen Safa yana kusa da ɗakin Allah madaukakin sarki, bal yanzu ma cikin masallacin harami yake. To da manzo Allah ya zo, fa sa'ida alaihi, sai ya hau kan dutsen. Summa nada, sai manzon Allah ya daga murya, ya kira, ya ce ya sabaha, kamar ma'ana mutum yana yin kira da sassafe yana kuzo. Falsama ilaihi baina rajulin yaji'u ilaihi wa baina rajulin yab'asu rasulahu. Sai duk mutane suka taro, wanda kuma bai iya zuwa ba sai ya aika dan aiki, ga can na ji ana shelaje ka jiyo, saboda gidajensu a lokacin kusa da Ka'aba yake. Gidajen Qurayshawa a lokacin duka kewaye suke da Ka'aba, ba su da nisa, don haka idan aka daga murya za su jiyo. Da suka zo sai manzon Allah ya ce ya bani Fihir, ya ko bani Fihir. Bani Fihir yana nufin Qurayshawa, su ake kira da bani Fihir. Ya bani Lu'ay, ya ku ƴaƴan Lu'ay. Lu'ay ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bi safhi hadha al-jabal turidu an tughira alaikum saddaqtumuni? Manzon Allah ya ce me za ku ce in zan gaya muku cewa bayan dutsen nan da nake kai ga wasu maharanan sun taho za su kawo muku hari, za ku gazgata ni? Sai suka ce na'am, za mu gazgata ka. Me yasa manzon Allah ya buga musu misali da bayan dutse kuma ya ce mahara? Saboda waɗannan masu kawo hari labarin su baya buya. In har aka ce ga wata tawaga za ta kai hari ga gari, to in ta doshi hanyar garin tana tafiya labarin ta ba zai buya ba, labari zai je zuwa ga mutanen gari cewa ga mutane kaza nan sun nufo ku. To sai manzo Allah ya ce wannan dutsen da nake kai bayana yanzu yadda kuke taro a nan, in ce muku a baya ga masu kawo hari, za ku yarda? Saboda yadda suka amince da manzon Allah, suka san baya ƙarya, suka ce za mu yarda.
Wanda in wani ne za a ce a ba za mu yadda ba, ta ya za a yi har su zo bayan dutse ba mu gani ba? Har yanzu inda za ka je ƙauyuka, irin ƙauyukan da suke nesa da gari, za ka ga idan tahowa kai da wani abin hawa ko babur ko mota, kai shigo garin ka zauna, inda za ka yi bibiya cikin mutanen garin, sai ka ji wani ya ce aikin lokacin da ka to ina gona na hangi mota ta wuce, na san an yi bako a garin nan. Ma'ana daga shigewar abin hawanka ya gane bako ne. Kaga in a yanzu ne za a iya cewa zai waya, kuma ya san ka ya san danginka, kafin ka karasa ma zai iya waya in yana da aboki cikin sai ce ga faɗan uwanku nan ya to yanzu na ga ya wuce. A irin waɗannan garuruwa ko abin hawa ka ajiye a shekarun baya, banda yanzu da ɓanna ce yawa, ko babur ka ajiye a bakin hanya sai gama abin da yake gada ka ɗauka, kowa ya zo ya san babur ɗin wane ne. To sai manzo Allah yake cewa to in gaya muku ga masu hari nan a bayan dutse da nake kai, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, saboda yadda suka amince da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce fa inni nazirul lakum bayna yaday azabin shadid. Sai manzo Allah ce to ku sani ni mai gargaɗi ne gare ku gaba da wata azaba da za ta zo mai tsanani, don haka ku ji tsoron Allah. Sai yayi wannan abin da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, sai yayi wannan. To a lokacin duk suka yi shiru, ba wanda ya mayar da mummunan kalma sai Abu Lahab. Shine ya faɗi mummunan kalma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya mayar masa da wannan kalma da saukar da suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba. To wannan ɗaya daga cikin yadda manzon Allah ya bi wannan umarni. Banda shi ya zo a hadisin Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan aya ta sauka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Quraishan. Sai manzon Allah ya kira Quraishawa, fajtama'u, suka taru, fa amma wa khassa, yayi gamamman kira kuma yayi keɓantaccen kira. Kamar yadda muka ji a wancan hadisi ce ya bani Fihir, bani Fihir duk Quraishawa sun shiga, Quraishawa kuma gida-gida ne. Sai jina Abubakar ba Quraishi ne, amma daga wani gida ya fito? Da gidan Bani Taym. Sai jina Umar ba Quraishi ne, amma daga wani gida? Gidan Banu Adi. Sai jina Usman ba Quraishi ne, daga wani gida? Gidan Banu Umayya. Ali bin Abi Talib ba Quraishi ne, daga wani gida? Gidan Bani Hashim. Kun ga duk Quraishawa ne amma gida-gida. Kamar yanzu mu ce kabila Hausawa, in ka ce Hausawa za ka iya samun su kuma lahaja-lahaja, yare, Kanawa, Zazzagawa, Sakkwatawa, Katsinawa, duk waɗannan Hausawa ne, amma kuma gida-gida. To haka Qurayshawa suke. To manzo Allah da ya tashi yin kiran sai ya kira ga mamme, kamar ya ce ya ku taron Qurayshawa, wa khassa, kuma ya kira keɓantacce. Fa qala, sai ya ce ya bani Ka'ab bin Lu'ay. Kun ga ya ɗauko kakan shi daga cikin kakannin shi, ya ku ƴaƴan Ka'ab dan Lu'ay, an kizo anfusakum minan nar, ku tseratar da kawunanku, ku nisantar da kawunanku daga wuta. Ya bani Murrata bin Ka'ab, ya ku ƴaƴan Murra ƴan Ka'ab, shi ma ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah. Yace an kizo anfusakum minan nar, ku tseratar da kawunanku daga wuta, ku cire kawunanku daga wuta. Ya bani Abd Shams, a Abd Shams gidan ma'ana Bani Umayya kenan, ya ku ƴaƴan Abd Shams, an kizo anfusakum minan nar. Ya bani Abd Manaf, ya kira ‘ya'yan Abdumanaf, shi ma ɗaya ne daga cikin kakannin manzan Allah, an ƙizo an fusa minan nar. Sai ce ya bani Hashim, an ƙizo an fusa minan nar. Ya bani Abdulmuttalibi, kakan shi kenan na kai tsaye da ka ce Muhammad bin Abdullah bin Abdulmuttalib, sai ce to ya ku ‘ya'yan Abdulmuttalib, an ƙizo an fusa minan nar. Kun ga ya yi kira ga mamme kuma ya zo yana yin keɓantacce. Sai da manzan Allah ya yi mafi keɓantuwar keɓancewa, ya ce ya Fatima ta binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, an ƙizi nafsaki minan nar, ki tseratar da kanki daga wuta, fa inni la amliku lakum min Allah shay'a, ba fa zan iya wadatar muku da komai a gurin Allah ba. In buku bi Allah ba, don an je lahira ba abin da zan iya muku. Shi yasa Abu Lahab da ya fanɗare, sai Allah ya saukar da tsinuwa kan shi, ya ce tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sai Allah ce sayasla naran zata lahab. Duk da kusancin shi da manzo Allah, tunda bai bi Allah ba, dan wuta ne. To da haka manzo Allah duk ya kira waɗanda ya ce to ku sani la ughni ankum min Allah shay'a, ba abin da zan iya muku a gurin Allah, amma in suka bi Allah sai kusancin su da manzon Allah ya amfane su. Idan suka bi Allah kusancin sai ya amfane su. Domin dan haka malamai suke cewa duk wani wanda yake Ahlul Baiti, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba musulmi ba ne, To bai da wannan girma da ɗaukaka wadda musulmi yake da ita. Sharifi da ake cewa sharifi a ƙasa Hausa, muna cewa dangin Annabi sharifi, ma'ana wanda ya fito daga babban gida. To wannan shariftakar tana amfani idan akwai biyayya ga da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan sharifi ya zan bai imani ba, kamar yadda muka gani Abu Lahab da makamantansu da 'ya'yansu wanda ba su yi imani ba, to a lokacin ba za su samu wannan daraja ba. Da muke yin addu'a muna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ali Muhammad ɗin nan waɗanda suka yi imani suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a nan manzon Allah yake cewa ghaira anna lakum rahiman, amma ku sani kuna da zumunci tsakanina da ku. Sa'abulluha bi balaliha, wannan zumuncin zan jika shi da abin da ya kamata a jika. Ma'ana ku ƴan uwana ne, ku sani ba zan iya muku wani ba gurin Allah ba in ba ku bi Allah ba. Amma in ba ku yi ba kuka fanɗare, kamar yadda aya ta faɗa a nan, fa in asauka, in suka saba maka, to ka ce musu ba kai ba abin da suke aikatawa. Amma wannan bai raba zumunci ba na irin abin da yake na zumunta na matsayin yan uwa, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a nan. Da haka manzon Allah ya bi wannan umarni. Kuma wannan aya take nuna muhimmancin mai wa'azi da mai kantarwa ya kula da ƴan uwansa na kusa da shi, tunda matan shi da ƴaƴan shi da ƴan uwansa ya iyayen shi. Kada mutum ya bar matan shi cikin jahilci, ƴaƴan shi cikin jahilci, ƴan uwan shi cikin jahilci, kuma ya tafi yana karanta da wasu. In ya haka bai yi abin da ya kamata yi ba. Abin da ya kamata yi shine ya fara da gida. Amma ba sharadi ba ne a ce ba zai wa'azi ba sai gida ya gyaru. Wannan ba sharadi ba ne. Idan misali ya gaya musu abu kaza ba kyau, suna aikatawa kullun yana ba kyau, wanda kuma ana je ga wasu mutane ce babu kyau. Balma ba ma gida ba, malamai na cewa ko mutum ne yake abu da karan kanshi, shi karan kanshi yake abin mara kyau, kuma ya san ba kyau amma yana yi, wannan bai hana ya gona yana yi ya hana shi, bai hana ya hana shi. Idan ya ƙi hanawa to ya yi biyu, laifin aikatawa, laifi kuma na biyu, laifin kuma ya bari ana bai hana ba. Ma'ana shi mai wa'azi ba sharadi ba sai ya aikata, sai dai cikar mai wa'azi ya aikata abin da yake faɗa. Amma da zai zan baya aikatawa, to kuma in ya ga ana yin laifin ya ƙi hanawa, to ma ya yi laifi. Domin me aka ce sai mai wa'azi ya zan baya laifi, to da ba wanda zai wa'azi. Annaba su ne kararru. Da haka zaka iya samun mai wa'azi yana da kurakurai, amma wannan bai hana yi wa'azi. Amma abin da ake so mutum ya kula da dangin shi da waɗanda suke na kusa da shi, kamar yadda aya ta bayani a nan. Sai Allah ya ce waqfid janahaka, ka sassauta fikafikanka. Anan uslubi ne daga uslubin Larabawa, kamar da Sheikh Allamatul Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin littafinsa Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan aya, da kuma littafinsa Man'ul Majaz, yana cewa uslubi ne daga uslubin Larabawa. Idan ana so a ce ka zama mai tausayi, mai jin kai, mai rahama, to sai a Larabci za a ce iqfir janahaka li fulan. In za a yi fassara ta kai tsaye sai a ce ka sassautar da fikafikanka ga wani. To me nufin ka sassautar da fikafikanka? Saboda fiffike da shi ne tsuntsu yake tashi. Idan tsuntsu ya kada fikafikan shi sai ya sama. Idan zai sauka sai ya daina kada su kuma ya rufe su idan ya sauka. To abin da ake so, kada ka daga fiffiken kai sama, rufe fiffiken ka kai kasa. Ma'ana ka zama mai tawazu, mai kankan da kai, mai tausayawa. Shine waqfir janahaka, ka sassauta fikafikanka, ma'ana ka zama mai saukin hali. Amma ga wa? Limanittaba'aka minal mu'minin, ga wanda ya bi ka daga cikin mu'minai. Anan malamai suka ce a nan an ce limanittaba'aka, ga wanda ya bi ka, kuma sai aka ce minal mu'minina, wanda kuma mu'minai su ne suka bi annabi, wanda suka bi annabi su ne mu'minai. Da haka kamar abu ɗaya ne, ka sassauta fuka-fukanka, ma'ana ka zama mai tawazu, mai kankan da kai, mai jin kai da rahma, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga mabiyanka mu'minai. To amma idan mutum ya ce ya fassara liman ittaba'aka, ga wanda ya bi ka, suka bi ka, minal, daga mu'minai, sai wani ya zaton kamar akwai wanda suka bi shi kuma ba mu'minai ba. To ba haka ayat take nuna ba. Ayat tana nuna cewa ka sassauta fuka-fukanka, ka zama mai rangwame, mai jin kai, mai kyakkyawan ɗabi'u, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga mabiyan mu'minai, domin mabiyan manzo Allah su ne mu'minai. Idan kuma ka ce liman ittaba'aka, wanda ya bi ka, minal mu'minina, cikin mu'minai, kace min ɗin nan tana daga cikin mu'minai, to nan zai iya ɗaukan ma'ana kamar yadda Shakan Kiti yake faɗa. Sai mu ce a nan ana nufin wanda suka bi annabi, Kala biyu ne. Akwai wanda sun bi annabi bi na gaskiya da imani da gaskatawa, waɗannan mu'minai ne. Akwai wanda sun bi annabi amma ba da gaskiya ba, da haka su ba mu'minai ba ne a batini, a zahirin mu'minai ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ce me? Wa ma hum bimu'minin. To a nan ka sassautar da fukafukan liman taba'aka, ga duk wanda ya bi ka. In aka tsaya nan an munafikai sun shiga ciki. Allah ce minal mu'minin, cikin mu'minai, ma'ana banda munafikan. Da haka idan kai fassara ka ce ka sassautar da fukafukanka liman taba'aka minal mu'minin, ga mabiyanka mu'minai, fassara ta yi. Idan ka ce ka sassautar da fukafukanka ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, sai ya zama waɗanda suka bi ka ya haɗa hadda munafikai. Da aka ce minal mu'minin sai ta fitar da munafikai, domin Allah ce wa ma hum mu'minin, su ba mu'minai ba ne. Sai kuma ta dawo ma'ana fassarar farko, ka sassautar da fukafukanka ga waɗanda suka bi ka cikin mu'minai, ma'ana cikin mabiyanka mu'minai. Wannan umarni da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzon Allah ya dabbaka shi. In ka bi rayuwar manzon Allah zaka gani, zaka ga haƙuri da sanyin hali. Hadisi ya inganta cikin sahihi Muslim. Ana yin sallah sai Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya shigo masallaci. Bai san an hana magana a sallah ba, domin farkon lamari ana magana a sallah, daga baya aka hana. Shi bai san an hana ba, da haka wani ya ci shawa sai mai addu'a ya ce yarhamukallah. Da yayi wannan magana sai sahabbai suke mai alamar cewa me yasa yayi magana. Wata riwaya ya nuna kamar suna kallon shi. Da haka da ya ga haka sai ce wa sukula ummiya malakum tanzuruna ilayya, sai irin ya ce kamar na shiga uku, ya kuke ta kallo na? Sai suka dinga dukan jikinsu suna mai ishara yi shiru, sai yi shiru. Manzo Allah ne fa limami. Da gama sallah ya ce sai manzon Allah ya je sai ce wallahi ma qaharani wala darabani wala qaharani. Yace wallahi da manzon Allah ya juyo bai mun tsawa ba, bai mun rinjaye ni ba, bai firgita ni ba. Yace kai ba taɓa ganin malami kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kun abin da manzon Allah ya ce min, ya ce wannan sallah baya dacewa a yi magana bakin ta, kadai ana tasbihi ne da zikiri da ambatan Allah. Yace iya abin da manzon Allah ya ga kenan. Kun ga abin da Allah ce waqfil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi mai kyakkyawan uslubi, yayi mai abu mai kyau, ba duka, ba cin mutunci. To manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa hatta du'a ba, hatta kakaci, ma'ana raha, manzon Allah yakan yi, amma baya faɗan komai sai gaskiya. Amma yakan yi raha da sahabban shi, yayi wasa ta yadda za su ji daɗi, ya saki fuska. Shi yasa baya irin ta masu mulki. Irin wasu daga cikin masu mulki, kaga mai mulki idan yana guri kowa ma tsoro yake magana, saboda tsabar mulki. Hatta zama in kai sai an gyara maka, dan me zaka zauna gaban shi kaza? Kurin ba komai ba, tsabar mulki. To manzo Allah ba haka yake ba. Sau da dama idan bako ya zo ya tarar da manzo Allah zaune da sahabbai, ya tambaya waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a nuna mai shi, saboda baya sa wata karaga ya hau sama da su, yana zama irin yadda suke zaune, yana kuma sauke kan shi ya tawazu, har ya zama na duk abin da kai manzon Allah kuma baya yawa. Mutum zai taho daga ƙauye sai ya kama manzon Allah tsaraba kayan ƙauye. Wani sahabi Zahir ko Zuhair, idan ya zo gurin manzon Allah daga ƙauye yake zuwa, sai ya ba manzon Allah kayan ƙauye, irin abin da mutanen ƙauye suke kawo, irin wanda ake samu a ƙauye. Manzon Allah in ya karɓa, shi kuma zai tafi, sai manzon Allah ya bashi irin abin da ake samu a Madina, abin ne. Sai manzon Allah yake cewa shine ƙauyen mu kuma mu ne binne shi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ma'ana du'a ba. Akwai wani daga cikin sabon manzon Allah, shi wannan wanda yake irin wannan, wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya riƙe shi ta baya. Mutum ne da a halitta ba kyakkyawa ba ne. Sai manzon Allah yake cewa zai sai bawa, man yashtari hadha al-abd, wa zai sai wannan bawa din, irin ya riƙe shi ta baya. Sai wannan mutumi ya gane manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙara jingina da jikin manzon Allah. Sai yake cewa ya rasulullah, idan tajiduni kasida, aiko in sayar da ni zaka yi ba zan yi kuɗin kirki ba. Sai manzon Allah ya ce haka ne, amma kai a gurin Allah mai daraja ne da kima. To haka Imam At-Tirmidhi yana da littafi Ash-Shama'il Muhammadiyya, ƙarshen littafin sai ya rubuta waɗannan hadisai da suka shafi ɗabi'u da halaye da yadda manzon Allah yake. Haka manzon Allah yake wa yara. Anas dan Malik da yayi wa manzon Allah hidima tsawon shekara 9 ko 10, ya ce bai taɓa mun tsawa ba. Malamai suka ce saboda kyawawan halayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Har wata rana ana zai ce ya taɓa aike na, nace ba zan je ba. Yace na haka ne dan in gwada in ga ya manzon Allah zai. Yace sai ani a zuciyata kuma zan tafi. Yace sai na kama hanya na wuce. Yace na je na tsaya cikin yara can, sai ga manzon Allah ya zo ya wuce yana min dariya. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ya zo ya sami yara yana musu sallama, yana musu du'aba, yana yin ma'ana raha da su sallallahu alaihi wasallama. To shine abin da Allah ana yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka sassautar da fukafukanka limanittaba'aka, ga wanda ya bi ka minal mu'minin, cikin mu'minai. Alamatu sa'ad yana cewa fa hal yaliqu bi mu'minin billahi wa rasulihi, ya dace ga mu'mini wanda ya yi imani da Allah da manzansa, shin daidai ne a ce mu'mini ya yadda atba'ahu wa yadda ittiba'ahu wal iqtida'a bihi, yana dawar bin manzon Allah da koyi ga manzon Allah, an yakuna kallan ala muslimina, ya dace ya zama nauyi ga musulmai, ya zama idan sun gan shi suna firgita, sharisal akhlaq, ya zama mai munanan dabi'u, shadidash shakima, ghalizal qalbi. Yace ya dace a ce an samu mu'mini yana irin wannan dabi'u. Ga Allah yana ga manzon Allah ga abin da zai. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da kana da fushi, kana da tsanani, kana da takurawa, da sun watsi. To shine a nan shi ma a alamatu sa'ad yake cewa mutum ya dace zama haka wanda yake koyi ga manzon Allah. Ku duba manzon Allah da ya musu wa'azi sai ya ce amma kuna da zumunci, wa inna minkum rahiman, kuna da zumunci, sa abullu habi balaliha, zan jika wannan zumunci din da abin da ake jika shi, ma'ana zan kiyaye wannan zumunci din. To da haka abin da wasu suke yi musamman daga cikin ɗalibai masu karantarwa da wa'azi, mutum ya zama mai tsanantawa, gidan shi ba a jin daɗi, ya takura wa matar shi, ba za ta je biki ba, ba za ta je barka ba, ba za ta je wani abu ba, ya hana ta sakat, ba fita ba shiga ba fita. Wannan kuskure ne. Ko irin abin da mutum yake da almajiran shi, kaga malami amma ba almajiran shi bala'in tsoron shi suke ji, ta yadda ba za su iya kai mai wata matsala ta su ba. Idan wani kuskure ya faru tsakaninsu da shi suna tunanin ta za su fito wa malam. Da haka da an gashi ana jiki, wannan kuskure ne. Ana san mutum ya zama mai tsanani wurin tsanani, mai sauƙi wurin sauƙi, ya zama mai kyawawan halaye da waɗanda suke tare da shi, ya zama za su iya zama da shi. Manzon Allah idan Hassan ya zo ko Al-Husayn kama shi yake sun ɓaci shi. Har ɗaya daga cikin sahabbai Al-Aqra ibn Habis yake cewa ni ko kaga ina da ƴaƴa 10, ban taɓa sun bata ɗaya daga ciki ba. Manzon Allah ce man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayi shi ma Allah baya tausayi shi. Da haka ba addini ba ne mutum ya zama mai kaushin hali, mai tsanantawa. Ku duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girman shi da darajar shi, ya zo ya tsaya a nan Habasha suna wasa a haraban masallaci, irin wasa nasu na tirin na makame da me. Manzon Allah yana tsaye sai na Aisha ta zo, sai manzon Allah ce kina so ki kalla? Tace eh. Sai ya ce dora kanki kan gafaɗata. Ta dora kanta kan kafaɗar shi tana kallo, ta kare ta, ita kuma tana kallon abin da ake na wannan wasanni din. Da na Aisha ta ce take cewa sai da na gaji, sai da ni kar kaina na ce ya isa haka. Ashe yanzu idan ba kowa gidanka sai matarka ita kadai, sai ya zama za ta yi aiki ta rasa yadda za ta yi, sai ta sanya hijabinta, sai ta leko da hijabinta, ta ce almajiri zo kai kuma ka kawo kai. Ba daidai ba ne kai mata faɗa, ba ta yi haramun ba. Bukata ce ta leko da ita, kuma ta yi leke irin yadda ya halatta ta fita. Wanda baya halatta irin leƙen da mata suke da ɗaurin gaba, ma'ana an sa zani an ɗaure kai ba ɗan kwali jiki, ga wani haramun ne. Amma ta sanya hijabi da buƙata ta fito da ita ta leko, bai kamata mutum ya tsananta a nan ba. Ko da kana cikin gidan buƙata ta sanya mayafinta, yaronta ya fita ba mai ɗauko mata shi, ta ga yaro ya fita ta sanya mayafi, ta sanya hijabi, ta je ta kamo shi, ba laifi ba ne. To dole sunna ta manzo Allah akwai jin kai a ciki, akwai rahama, akwai tausayi. In kaga ba wannan to an fita daga sunna, an kama wani abu daban. Da haka kurakuri ne ko kuma kuskure ne irin abin da wasu ke faɗa cewa ai ita mace daga gidanta sai in za abin ne za ta fita. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Abin da shari'a take ta nemi izini in za ta fita, ta fita da izininka, kuma ta fita yadda ya halatta a ganta, shine ta rufe duka jikin da ta yi hijabi. To wannan babu laifi in buƙata ta kama ta je dubiya ko gurin suna ma za ta je, in dai ba fitina ba laifi. Taron suna da muke al'ada ce, ba addini ba ne ya kawo. Amma in za a taru ba zagi ba cin mutunci, a ci abinci a godiyar Allah, ba laifi, al'ada ce. Taron ɗaura aure da biki da ake yi duk al'ada ce. In mace za ta je ta kiyaye dokokin Allah, ba laifi. Amma in za a yi rawa irin yanzu yadda ake a ɗauko mai DJ mata suna tika rawa, ana ɗaukar su a waya, ana wannan haramu ne. In akwai wannan saboda wannan sai ka ce a ke haƙuri ba za ki je ba saboda kaza da kaza.
Kaga ka hana ta ne saboda fitinar da ke ciki, amma ba wai da mujarradin ai tare ko a ce haramun ne ko wani abu makamancin haka. To addinin Allah addini ne mai sauƙi. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waqfi janahaka liman tabaka minal mu'minin fa in asauka, idan sun saba maka suka yin imani, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, kace to na barranta daga abin da kuke aikatawa. Ma'ana kai bara'a daga shirka da kafirci da abin da suke yi, amma wannan bai hana da zumunci, shine abin da manzo Allah ya faɗa a hadisin. Da haka idan mutum yana da ɗan uwa wanda ba musulmi ba, to ba shi ba shirka, ba shi ba bin addinin shi, amma wanda bai hana in bai da lafiya zai duba shi, tunda ɗan shi ne, bai hana in yana da wani abu na kyauta ya bashi, cewa gashi na baka wannan kyauta. Duk wani abu na kyakkyawan mu'amala bai hana yi, sai abin da shari'a ta yi mai togaciya. Idan kirista ne zai addinin su na kiristanci, za a daura aure, amma za a je coci za a yi wani, sai ka ce to ne musulmi ne, za a je a ce Allah Allah uba Allah da, wannan ba zan shiga ba. Amma wannan bai hana in ma murna ka aurar da yarka ko kaza ya sami, wannan bai hana kai. Dan haka a nan sai Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun saba maka fa inni bari'un mimma ta'malu. Sai Allah ya ce wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim, ka dogara 'ala al-aziz akan mabuwayi, ar-rahim mai jin kai. Wannan sunaye guda biyu na Allah, al-azizu ar-rahim, za mu ga su ne aka dinga cike kisoci da makaranta, innahu lahuwal azizur rahim. Dan me? Saboda suna da munasaba, sun dace da wurin. Anan ma sai aka ce manzon Allah ka dogara kan al-aziz, Allah mabuwayi, wanda babu wanda ya gagara Allah. Da haka wanda suka kin imani suka kin ba da gaskiya da abin da ka zo da shi, to ka dogara ga Allah al-aziz, ya isan maka, zai kare ka da gare su. Sannan ar-rahim mai jin kai ga waɗannan mai da suka yi imani da aka ce ka tausaya musu, kai musu kyakkyawan mu'amala, Allah zai ji kansu. Dan haka ka dogara ga Allah wanda ya da waɗannan sifofi guda biyu. Sai Allah ce allazi yaraka, wannan wanda yake ganin ka hina taqum, yayin da kake tashi. Yan yawanci da abin da malaman tafsiri suke faɗa shine yayin da kake tashi yin sallah, Allah yana ganin ka ya Rasulullah. Manzo Allah yana tsayawa yi sallah. Nana Aisha tana cewa har kafafun manzo Allah suna kubura, tana cewa dan me kake tsawaita sallar dare haka, alhali Allah ya yi ma gafara, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Sai manzo Allah ce afala akunu abdan shakura, bazan zan bawa mai yawan godewa Allah ba? Ai godiyar Allah ke wannan mutawa Allah da to dan haka a nan Allah yana ganin ka yayin da kake wannan tashi kana yin sallah, wa qallubaka, kuma Allah yana kallon jijjiyawa ka fi sajidina, cikin masu sujjada. Anan malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi, Allah yana ganin ka yayin da kake sallah tare da masu sallah. As-sajidina a nan su ne al-musallin, masu yin sallah. Sai aka fi sujjada saboda wani yanki ne na sallah, an kira sallah da sunan wani yanki na abin da ake yi a cikin ta, kamar yadda Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, ar-raki'in masu ruku'u, sai a kirawo masu sallah da masu ruku'u, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa tahira baiti lit-ta'ifina, sai ce wal akifina, sai ce war ruk'a'is sujud, sai aka yi maganar ruku'u da sujjada. To wannan uslubi ne na larabci, salo ne na larabci, a ɗauki wani yanki na abu a kirawo abin da shi. Misali yanzu kana iya cewa qira'atul fatiha, kana nufin na karanta alqur'ani, shine qira'atul fatiha. Fatiha yanki ne daga cikin alqur'ani, sai ka ce na karanta, kana nufin na karanta fatiha gaba ɗaya. Dan haka na karanta alqur'ani gaba ɗaya. Dan haka a nan Allah yana kallon ka fi sajidina, cikin waɗanda suke yin sujada, ma'ana Allah yana kallon wannan sallar da kake yi, wanda kake yi kai kadai da wanda kake yi a cikin mutane, da Allah yana kallo. Wasu malaman tafsiri a nan sun ka fassara wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana kallon jujuyawa ka cikin masu sujada, shine kallon da manzon Allah yake na sahabbai yayin da suke sallah, yana ganin su ta baya. Yana cikin mu'jiza khasiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gani ta bayan shi idan yana sallah. Duk abin da aka yi yana gani ta baya ba tare da ya juya ba idan yana cikin sallah. To wa taqallubaka, Allah yana kallon wannan jujjuyawa fi sajidina, cikin masu yin sallah. Suka ce wannan shine ma'anar aya din. Akwai abin da Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti ya ishara zuwa gare shi. Wasu suna fassara wannan ayar a matsayin cewa wa taqallubuka fi sajidin, Allah ya ga jujjuyawarka cikin tsatsan masu sujjada. Ma'ana tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ga jujjuya manzo Allah ya fito daga wannan tsatso ya shiga wannan tsatso ya shiga wannan tsatso, kuma dukkan su masu sajidin ne. Allamatul Shankiti ya ce wannan tafsiri da aka yi na wannan aya, siyakin aya baya nuna haka. Saboda ai Allah cewa wa Allah cewa allazi yaraka hina taqum, Allah da yake ganin ka yayin da kake tsayawa. To me yasa shi nan idan mun ce ana nufin jujjuyawanka daga tsatso zuwa wani tsatso, To kuma hina taqum kuma me ake nufi da shi? Ana nufin yayin da kake tashi a cikin tsatso kana yin sallah, Allah yana gani? Yace ba zai karɓa ba. Yace dan haka wannan fassara siyaki baya nuna ta. Da haka fassara da yawanci da malamai suka yi, ana magana Allah yana kanan manzon Allah yayin da yake sallah shi kadai, yayin da yake sallah tare da sahabbai. Sai Allah ce innahu, hakika shi Allah huwas sami'u, shine mai ji, babu ma wani mai ji kuma bayan Allah. Domin duk wani mai ji wanda ba Allah ba, jin shi na ƙasashe ne, tauyayye ne, yana da iyaka, yana da kuma iya inda yake iya ji. Yanzu yadda kake nan, idan mutum huɗu suka sanya gaba kowa yana magana, ba za ka iya jin ta kowa ba. Mutum biyu suna yaya, ba za ka iya jin ta kowa ba. Amma ka duba a gurin aikin haji, duk duniya tana taruwa, kowa yana roƙon Allah, kowa akwai abin da yake faɗa. Idan dawafi ake, akwai roƙon da yake. Idan a filin Arafa ake, kowa da abin da yake faɗa. Wani yayi da Hausa, wani da Larabci, wani da Turanci, wani da Inyamuranci, da Takanci, da Cananci, da duk wani yare ana yi, amma Allah yana ji. Ba kuma wani sauti da ya hana Allah ya ji wani. Abinda zai nuna maka haka, duk gama addu'a kuma Allah ya biya buƙatar. Wanda ya ce Allah ba ni lafiya, ya ce ka aikin da aikin hajji na sai na warke, kaga Allah ya ji addu'a shi kenan, dan ga abin ya faru zahiri. Wanda ya ce ni wanda je kaza na roka, Allah ya bani, kuma duk da yare daban-daban. To in banda Allah ba wanda yake da wannan. Shi yasa Allah ce innahu huwa, aka kada mirul fasli, aka ce as-sami'u, aka alif da lam, ma'ana kamar ko da in ba na Allah ba ne ba ji ba ne, dan ji ne takaitacce. Al-alim, masani, wanda babu masani ko bayan Allah. Duk wani mai sani, Allah ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk irin ilimin ka kadan ne, duk yadda ka kai da ilimi, to in ka je wani gurin dan kallo zaka zama. Ko yanzu na jami'a in ka shiga, in ka kana wani department ɗin, kai wani department, sai dai ka zauna ana gaya maka kana kallo, ka zama ɗalibi. Allah ya sa a can kai ne ƙarshen mataki, kai Farfesa a can, in ka zo nan ka zama ɗan kallo. Shi ma mai maka bayanin in ya je wani guri ya zama ɗan kallo. Ba ɗan adam da ya san komai da komai. Akwai abin da ka sani, wa ghabat anka ashiya, abubuwa kuma sun tafi, abin da baka sani da yafi yawa. To wannan kuma gazawa ce ta ɗan adam, kuma cika ce ta Allah ya zama ya san dukkan komai. Shi yasa ce ilmuha inda rabbi fi kitabin, sai ce me? La yadillu rabbi wala yansa. Dan waɗannan abubuwa guda biyu su suke nuna waye ilimi, ilimin da da ba ka shi, wanda kowa nan da ya bai da ilimin. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kaga duk wanda ya gani da ilimi daga bayan ilimin, to ilimin Allah babu jahilci da ya gabace shi. Sannan ba in kana iya mantawa, mantuwa tana iya riskar iliminka. Shi yasa ma ilimin yake zama daular nisyanu lakana al-ilmu kaseera. Ba da yawan mantuwa da muke da shi ba, da ilimi yana da yawa. Amma sai kan abu idan an ɗauke shekara 3 ka manta. Wani sa'in za ka yi bayanin abu ka manta. To ilimin Allah, inda ilmu inda rabbi fi kitabin, sai aka ce la yadul rabbi. Ubangiji baya jahilci. Babu ranar da za a ce Allah bai sani ba, wala yansa kuma baya mantawa. Wannan abubuwa kuma duk ɗan adam yana tare da su, zai iya sani, zai iya rashin sani, kuma zai iya mantawa. Hatta annabawa suna mantuwa, hatta annaba zababbun Allah suna mantuwa. To Allah shine al-alim, cikakken masani. Sai Allah ya ce mai hal unabbi'u.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Na'am, a baya mun ji mutanen Makka suna da awar Alqur'ani shedanu ne suka kawo manzon Allah shi. Har mun ji yadda Allah ya mayar da martani. Ya nuna cewa shedanu ba sauka da Alqur'ani ba, wa ma yanbaghi lahum, bai ma dace da su ba, wa ma yastati'un, ba za su iya ba. To sai aka sake dawowa kan dai magana Alqur'ani din. Sai ake nuna cewa in kuna magana shedanu, ku sani shedanu ma ba sa sauka kan mutane. Hal unabbi'ukum, shin bana ba ku labari ba, ala man tanazzalu shayatin, gawa shedanu suke sauka? Sai Allah ce tanazzalu ala kulli afakin asim, suna sauka akan afak mai yawan ƙarya, asim mai yawan zunubi. Yulquna sam'a, suna jefa ji, wa aktsaruhum kazibun, amma mafi yawancin su makaryata ne. Dan haka babu yadda za a yi ya zama alqur'ani magana shedanu ce, dan su shedanu ba sa sauka sai akan wanda yake makareci. Shi yasa Allah ce hal unabbi'ukum, a nan an ka abin da sigar tambaya dan a jawo hankali mai saurare. Hal unabbi'ukum, shin ba ba ku labari ba, ala man tanazzalu shayatin, a bisa wa shedanu suke sauka? Idan mutum ji wannan uslubi sai ya ji ya saurara ya ji wa su waye. Sai Allah ya ce tanazzalu, waɗannan shedanu suna sauka su kawo wargi, su kawo zance, su zo da labari, amma wa ala kulli afakin, Ga mutumin da yake mai yawan sabo, mai yawan ƙarya, shine affak, mai yawan ƙarya, asim, mai yawan sabo. Waɗannan sibobi guda biyu kuma da shaidar duka Quraysha manzon Allah ya kuɓuta daga gare su. Ba wani ba Qurayshi a garin Makka da ya taso da zai ce manzon Allah yana yin ƙarya. Babu wani wanda zai ce manzon Allah mai zunubi. Manzon Allah har ya gama tashi aka yi mai annabci, aka yi mai wahayi, bai taba zuwa taro na gunki ba, bai taba shan giya ba, bai taba wani abu na shirka ba, sallallahu alaihi wasallama. To ta ya za a yi shedanu zuwa gurin manzon Allah? Da haka suna zuwa gurin irin waɗancan ne, kuma har gobe haka ne, wanda duk kaga yana mu'amala da shedanu, yana bada abubuwa da suke haukata mutane ko a kashe mutane, irin abin da bokaye da 'yan tsibbu suke, to dama da su ne abokan mu'amalar shedanu. Ba sa yin wannan mu'amala da mutum mumini. An yi malamai sun yi magana kan ta'awun, at-ta'awun, taimakekeniya tsakanin aljanu da mutane. Shin ana iya samun taimakekeniya, aljani ya maka hidima a matsayinka na mutum? Malamai suka ce ana iya samu, amma galiban hidima aljani ga mutum takan biyo ne bayan wani abu shi ma da mutum yi wa aljani, wanda kuma galiban na karkacewa ne. Galiban na haka kurin kana zama zaman ka aljani ba zai dinga hidima ba. Shi yasa idan aka je gurin boka sai ya ce to abinda za a yi a kawo turare iri kaza, a yanka dabba iri kaza, a yi kaza, a zubar da jini, a yi kaza. Wani sa'in ma a kawo sharaɗin da suke gaba ɗaya kafirci, a ce mutum ya daina sallah, ya daina sallah gaba ɗaya, ko a ce ya daina sallar la'asar, ko a ce ya daina wankan janaba, duk lokacin da janaba ta same sai dai ya yi ibada shi haka. To wannan sharaɗin na shaidanu ne, dan su ne za a yi wancan aiki. Amma mutum mumini na ƙwarai, shaidanu ba su cika irin wannan mu'amala, shaidanu ba sa wannan mu'amala da shi. Aljanu muminai sai dai su taimake ka ba tare ma da kasan sun taimake ka ba. Wani zai cutar da kai cikin aljanu su kori shi, kai baka ma san an yi ba, su ma sun yi ne saboda kai dan uwansu ne musulmi mu'mini. Amma fasikan su suna yi ne ana wa juna, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul jinni, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fa zaduhum haqa. Wasu mazaje daga cikin mutane suke neman tsari daga wasu mazaje daga aljanu. Shine abinda aka hakaito suna yi a wannan lokaci. Idan suna tafiya suka za sauka a wani masauki cikin jiji, sai babban mutanen shugaba sai ya ce to ina neman tsari a gurin babban aljanun wannan wuri, ka kare ni daga wawayenka. To sai zama suna neman tsari da gurin aljanun, fa zaduhum rahaqa, sai suka kara musu girman kai da dagawa. Amma mu'mini in yazo sai ya ce Allah ka tsare ni, sai ya nema gurin Allah ba gurin aljani ba. To dan haka wannan hidimar ta aljanu suna yi ne ala kulli affakin nasib, kan duk mai yawan ƙarya, mai yawan zunubi, to shine suke sauka gare shi, kuma shi suke wa hidima. Yulquna sam'a, suna jefa ji, abinda suka sata ji a sama, wanda muke bayanin shi jiya. To in sun je sun sato jin, sai su zo sai su jefa wa boka, sai su jefa wannan affak din, shi kuma sai ya faɗa. Shi yasa wani sa'in sai kaga an dace. Sai Allah ce wa aksaruhum kazibun, amma mafi yawancin su maƙaryata ne. Ya zo a cikin hadisi an tambaye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da a bokaye, cewa suna faɗar kalma kuma a ga kalmar ta dace. Me manzon Allah zai ce akan wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce laisu bi shay, ai waɗannan bokaye ba komai bane, makaryata ne. Sai aka ce ya rasulullah, fa innahum yuhaddisuna bi shay'in yakunu haqqan, suna faɗar abu kuma abin ya faru. Sai manzon Allah ya ce tilka minal haqqi yaqtafuha aljinni, wannan abin da aka faɗa na gaskiya ya gato gaskiyar da aljanu ya fusgo ne daga sama. Kamar yadda muka faɗa je za su je jin, amma za a je hosu, to za su iya fusgo wani abu su taho da shi. Fa yuqarqiruha fi uzni waliyihi, sai yazo sai ya jefa wannan kalmar cikin kunnan waliyin shi, majibincin lamarin shi. Kamar yadda ma'ana suke sai su hada da ƙarya 100, to sai boka idan ya faɗi magana ɗaya ta dace kuma sai ya goma wadda bata dace ba. To amma da yake akwai ɓata ga wanda suke bin su, ba za su lura da abin da ya faɗa wanda ya zama ƙarya ba, sai abu wanda ya zama gaskiya ɗin sai ya zama ya rufe idan su, sun gazgata su a cikin wannan abubuwan da suke yi. Da haka Allah yake gaya mana shedanu su ne suke sauka ga mutane waɗanda suke makaryata masu zunubi. Don haka babu yadda za a alƙur'ani ya zama ya fito daga shaidanu ko ya zama sun zo da shi, domin ma mafi yawancinsu aksaruhum kazibun. Shi yasa anan yana da kyau masu yin rukuya su gane irin wannan hira da ake da aljani, ai te mai tambayoyi daga ina kake, ko nawa ne, menene sana'arka, menene kaza, wannan bai da amfani. Dan mafi yawanci ƙarya suke faɗa.
Abinda malamai suka faɗa, in mai rukuya ya zo ya rukuya ya karanta alkur'ani ya fahimci aljanin ya zo, ko da bai magana ba, to abinda zai ce ka fita da izinin Allah, fita daga jikin wannan bawan Allah da izinin Allah. Irin Allama Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan hirar da ake wata aba ce da babu ita a shari'a, buɗe ƙofa ne. Dan sai ka samu wani ya haɗa gida faɗa, sai ya zo ana wa mace ruƙuya, sai ya zo sai ya ce ai kishe ta ce mata magani, sai ya ta zuba ƙarya, shikenan daga nan ya haɗa faɗa. Ko ya ce su wane ne. Shi yasa wannan bai da amfani a matsayinka na mai ruƙuya. In ka zo ka karanta ayoyin Alƙur'ani, in har aljanin ya halatto, to abinda zaka ce masa fita, ka bar jikin wannan bawan Allah din, kana cutar da shi, ba daidai bane, fita. Shine abinda manzon Allah ya yi a hadisi, ukhruj adu wallah, fita kai makiyin Allah. Amma hira wannan wasu abubuwa ne daga bayan mutane suka kawo su, ai ta dogon hira har zaka samu wani san ana recording, ai dogon hira. To wannan yana iya kaiwa za su ba da labaruka kuma ya zama na ƙarya ne. Da yawa idan sun faɗi gaskiya ɗaya sai su yi ƙarya 10, 20, 30, 40, sai ga kuma sun haɗa wata husuma wadda za ta zama mara amfani, wadda ba ta da amfani. To yana da kyau masu ruƙuya su gane irin wannan, ba buƙatar a yi ta hira da aljani, daga ina kake, me ya kawo ka, ina za ka, ya aka yi kaza da kaza. In har sihiri aka yi da gaske kuma yana so ya taimaka, kai tsaye faɗi inda sihirin yake, ba sai ya ba da labarin wane ne ko wance ko kaza ba. Sihiri ne aka yi yana guri kaza, a je a tone, shikenan an huta. Amma a buɗe ƙofar hira, to galiban yakan kai zuwa ga wani abu, dan Allah cewa aksaruhum kadhibun, mafi yawancin su makaryata ne. Kuma duk wanda yake harkar ruqya yau da gobe ya san wannan, suna da ƙarya fiye da kima, domin aljani nagari baya shiga ya cutar da musulmi. Yawanci aljanan da suke ɗamfaruwa jikin mutane suna cutar da su, suna buge su, suna wahal da su, galibin su aljanu ne wanda ba nagartattu ba. In ma musulmai ne ba nagartattu ba ne. Na ƙwarai ba sa irin wannan aiki, kamar yadda muminai na ƙwarai ba sa cutar da 'yan uwansu muminai. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah karɓa mana abinda muke gabatarwa. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka yaye mana damuwa da bakin ciki da tashin hankali, Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.